Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa na lafiya. Akwai wani coins da Binance take shirin za ta yi launching ɗin coins ɗin, wanda coins ɗin nan a bincike na yana da matuƙar kyau, yana da kyau gaskiya. So coins ɗin nan ba wani bane sai Toko Crypto. Yanzu Toko Crypto shine coins ɗin da ya ɗaga hankalin jama'a, kuma in Allah da coins ɗin nan da alamun za a samu alfanu insha Allah. Bari na yi shi in brief. A wannan dai lissafin shi ne suna so ka sayi Binance BNB da za ka sayi wannan coins ɗin da shi, ka ajiye a Binance wallet ɗinka. So idan ka fara ajiye shi daga yau, so cikin kwana 7 nan kafin lokacin, so za su fara, za su yi ta duba shi, su yi ta duba shi har kwanakin nan. So kwanakin nan yana yi, za su turo maka form ka cike na agreement na kana son siyan coins ɗinsu. Idan ka cike wannan ɗin coins, ka cike wannan form ɗin, za su riƙe maka Binance ɗin da kai wallet ɗinka duka. In suka riƙe shi har zuwa san awa 2, za su fara calculation. Idan suka calculation ɗin shi, sai su bayan sun lissafa nawa ne, sai bayan awa 1 kuma da yin haka sai su turo maka coins ɗinka. Ka kenan a 7 ga wata, 7 ga wata 4 za a turo maka komai, za a gama komai, a yi komai insha Allah. Yanzu Toko Crypto shine coins ɗin da ya ɗaga hankalin jama'a, kuma in Allah da coins ɗin nan da alamun za a samu alfanu insha Allah. Saboda idan kuka duba shi duka duka coins ɗin an ce in ka duba nan wajen Tiko token sale details, za ka ga ga token name ɗin nan shine Toko Crypto TKO. Sai suka ce launchpad hard cap. Shi ko launchpad hard cap ɗin nan shine da $7.5 million. Shi kuma hard cap per user shine $20. Kaga kenan guda 200,000 kenan. So za ka iya siyan na $20,000 in kana da dama. Sannan kuma total token supply, total kun san dama me total supply ai 500 million token ne total supply ɗinsa. Kun ga bashi da yawa kenan, 500 million token. Sannan suka ce total tokens allocated to Binance launch, 15% of total supply suka zuba shi a Binance. 15% ɗin total supply ka kenan zai kama 75 million suka ware suka to saka shi a Binance. So sai suka ce 200 kenan. So za ka iya siyan na $20,000 in kana da dama. To shine adadin yadda suke za su siyar maka. Sannan kuma total token supply, total kun san dama me total supply ai 500 million token ne total supply ɗinsa. Kun ga bashi da yawa kenan, 500 million token. Sannan suka ce total tokens allocated to Binance launch, 15% of total supply suka zuba shi a Binance. 15% ɗin total supply ka kenan zai kama 75 million suka ware suka to saka shi a Binance. So sai suka ce public sale token price $1, 1 TKO is equal to $0.1 USDT kenan. Price in BNB with be determined period to subscription. Nan suna so su ce coins ɗin suna za su ba da shi duk guda ɗaya a Binance, za su ba da shi a $0.1. So kuma sun ce dollar amma ta BNB, Binance kenan, dollar ta BNB kenan. So kenan sai ka tanadi BNB, ba za ka tanadi USDT ba, BNB za ka tanada kafin lokacin launching ɗin shi. Sannan sai suka ce token sale port format subscription supported season BNB only. Kun gani, BNB kawai za ka tanada. Preparation period, lokacin da ya kamata ka fara preparing kenan. Suka ce on 31 March za ka fara preparing. To yaya ake preparing ɗin nan? Suka ce daga 31 March zuwa 4 7 April za ka yi preparing. So suna so su ce ka ajiye Binance a cikin, suka yi preparing na kwanaki 7 ɗin nan na buƙatar wannan coins ɗin. During this period, User Binance balance will be calculated in hourly snapshots for every day over 7 days period. Suka ce daga da wannan a cikin wannan kwanakin 7 za su dinga calculating din Binance ɗinka da ke cikin wallet ɗinka har zuwa kwana 7. Sai suka ce your final average daily BNB balance over those 7 days will be determine the maximum amount of Binance that you can commit later on. Suka ce a wannan maximum ɗin da suka yi lissafi, so shine adadin yadda za ka iya siya kenan. Ka kenan nan wani tsere ne, ya kamata a ce tun yanzu ka sai ka nemi BNB ka ajiye a wallet ɗinka, saboda lokaci yana yi sai ka siya. Sai suka ce subscription period, suka ce on 4 za a yi subscription ɗin shi, 4 7, on 7, sorry, on 7 za a watsa subscription ɗin shi. So sai suka ce ƙarfe 4 kuma na UTC. Yau kun ga kenan ƙarfe 5 na asuba a time ɗin Najeriya za su sake shi. So bayan sun sake shi ƙarfe 5 na asuba, shine 4 a.m. UTC, so to 8 a.m., daga dai ƙarfe 5 zuwa 6, 7, 8, 9 na safe za su yi. Subscription will open at this time for all eligible user for a 4-hour period. Users must also sign the token purchase agreement at the same time pay prior to committing their BNB. Please note that once committed, your Binance will be locked and you will not be able to redeem or access any other function such as transfer, withdraw or trading until final total distribution. So kun gani a nan dai lissafin sun ce za ka ajiye wallet ɗin, za ka ajiye a wannan Binance ɗin nan, za ka cike form a lokacin. Sannan kuma a wannan lokacin, a cikin awa 4n nan, za ka cike form na agreement na siya kenan token ɗin. Sannan kuma in ka cike form ɗin nan, to a take za su rufe maka Binance ɗin, ba za ka taɓa iya amfani da ita ba har zuwa sanda za su gama. Sai suka ce calculation period 20, 21 4 7. Suka ce to kenan a wannan ƙarfe 9 na lokacin Najeriya na ranar 7 ga watan 4, suka ce zuwa ƙarfe 10 na ranar 7 ga watan 4, ai kenan bayan wannan awanni 4n da ka cike form ɗin nan, so za su ƙara ba da wata awa ɗaya da subscription close and token allocated calculation begin. Suka ce za su a cikin awa ɗaya za su rufe wannan token, za su rufe wannan subscription, za su rufe siyan nan. Sannan kuma a take za su fara calculation na calculation. So final token distribution, suka ce on 2021 7 ga watan 4 ƙarfe 10, a cikin wannan ƙarfe 10 kenan, suka ce your final token allocated will be calculated and the corresponding Binance will be deducted from your already locked BNB amount. Once deducted, your TKT and BNB token will both be transferred to your spot wallet. To kun ji, a cikin awa ɗaya bayan sun gama calculation, a cikin wannan lokacin bayan sun gama calculation, za su turo maka token ɗinka da ka saya. So kun ji yadda ake siyan wannan ɗin. Na gode. To